ونشهد الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, mai rahama mai jin ƙai, wanda cikin rahamarsa da iyawarsa ya arzita mu da sake haɗuwa a unguwar Rogo, masallaci mai albarka, hedikwata ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, domin gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Yau muna ranar Talata, wadda ta yi daidai da 21 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya yi daidai da 10 ga watan uku, miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2026. Ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma, muna a cikin Suratun Nahl, wanda karatunmu wanda ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 12. Yau za mu tashi aya ta 13, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما ذرأ لكم في
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه، إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da lissafa muna ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya yi a gare mu. Ya bayyana muna cewa wa ma zara'a lakum, waton kamar yadda ya ce a can, wa sakhkhara lakumul laila wan nahara wash shamsa wal qamara, ai haka wa sakhkhara lakum ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanu. Wato Allah maɗaukakin sarki ya hore gare ku, wato ma zara'a, abinda ya halitta. Shi a asalin wannan kalma ɗin ta zara'a, ai khalaqa, ya halitta. Wato ya halitta gare ku fil ardi, a bayan ƙasa, mukhtalifan alwanuhu, wato laununnukansa daban-daban, domin ku yi amfani da shi ku nemi arziki na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce zara'a, asalinsa daga khalaqa ne. Wato zara Allahul khalqa ya zara'uhum zar'an, ay khalaqahum. Fa huwa zari'un wa minhu zurriya. Daga nan ne aka samu zurriya, annasl, abinda ya shahi ‘ya'ya. Wato Allah maɗaukakin sarki ya halitta gare ku bayan ƙasa abinda an ma'ana haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya sahare ya halitta gare ku a cikin sammai mahalukai daban-daban da ni'imomi daban-daban, to haka nan ya sahare muku a bayan ƙasa ni'imomi daban-daban. Allah ce, inna fi zalika, haƙiƙa a cikin wannan horewa gare ku ga waɗannan al'amurra, la'aya, akwai alama. Idan aka ce aya, ana nihin alama wadda za ta nuna akwai wani abu. Kamar wani mawaƙi yana cewa, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Wa fi kulli shay'in, ga dukan komai, lahu ayatun, wato akwai aya wadda za ta nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya cancanta a bautata ma, ba wani ba. Amma ga wa ya zan wannan ni'imomin akwai alamar cewa Allah shi ya cancanta a bautata ma? Liqaumin yatazakkarun, ga mutane waɗanda ke lura, su wa'astu, a su cimma abin da ya shahi abin da suke nema. A Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan ayoyin, aya ta farko ya ce waton liƙaumin la'allakum tashkurun. Sa'annan a nan ya ce waton liƙaumin, waton wa ma da waton aya ta biyu liƙaumin ya aqilun, ga mutane waɗanda suke suna hankalta. Ga wata aya kuma ya ce liƙaumin yadhakkaruna, kamar yadda muke a cikin wannan. Waɗannan matakan guda uku da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata, liƙaumin ya tafakkarun, liƙaumin ya aqilun, sa'annan waton ta ƙarshe ita ce wannan liƙaumin yadhakkaruna, kashi uku kenan. Wasu malamai sun ce wa'annan conclusion ɗin, ciccika wa'annan ayoyin guda uku da aka yi, wato yana nuni akan cewa an keɓance bagire na farko da aka ce liƙaumin ya tafakkaruna domin yiwuwar sai akwai shubuha a ciki, sai sun tsaya sun yi tunani kafin su gane abin nan gaskiya ne. Ga makami na biyu aka keɓance al'aƙalu, liƙaumin ya aƙilun, ga mutane masu hankali, wato domin daga nan shubuha duka ta kore, babu abin da ya rage face sai a yi aiki. Amma ga mataki na uku sai aka ce liƙaumin ya zakarun domin ƙarin dalili, sai zan duk wani wanda ya shakka ga ƙudurori na Allah, ya yi shakka ga abin da ya shahi ni'imomi na Allah, bayan haka to kenan baya da tunani, baya da hankali. Amma wasu malamai sun ce wannan tsarin wato tsari ne wanda akwai nau'i na taklifi a kansa. A suka ce a'a, da matakin farko da mataki na biyu da na uku duka kowane attafakkur wa ta'aqqul wa tazakkuru duk suna shiga ga duk matakai ya dinga wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata, to kowane wani na iya shiga a ciki. Na farko Allah ya ce liqaumin yatafakkarun, to kamar yadda aka ce ga mutane masu tunani a wannan ayar, haka nan ko ga aya mai bi mata da aka ce wasu hara lakum al-laila wan nahara wash-shamsa wal qamar, shi ma yana yiwa a jingina shi liqaumin yatafakkaruna, ga mutane masu tunani. Haka nan yaqiluna, abinda ya shahi suna hankaltuwa, ayar ta farko tunani da hankali yana iya shiga ga aya ta biyu haka, ga aya ta uku haka. Bi ma'ana ya tafakkaru da ya aqilu da ya zakaru duk suna iya shiga ga kowace aya daga cikin ayoyin nan guda uku. Bi ma'ana kana iya sa hankalinka ka yi tunanin ma zara alakun fil ard, ko ka sa tunaninka ka yi tunani akan yumbitu lakum bihi zar'a wa zaituna wan nakhila wal a'nab, ko kuma ka sa hankalinka ka yi amfani da shi ka yi tunani da abin da ya shahi tsirin da Allah Maɗaukakin Sarki ke fitarwa, ko ka sa hankalinka ka yi tunani da horewar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana na dare da rana da wata da taurari da abin da ya shahi wato rana. Haka za ka iya sa hankalinka ka yi tunani ga abin da Allah ya halitta a cikin ƙasa. Duka kowane yana shiga, wanda sashen malamai na tafsiri sun tafi akan wannan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Waton a ƙarƙashin wannan ayar, Allah da ya ce wa ma zara'a lakum fil ard, ma ɗin nan malamai suka ce fi muhalli nasb, Tana bagire na nasba domin adafi ce ga zancen Allah ga aya wadda ta gabata, wasakhara lakumul laila wan nahar. Haka nan wasakhara lakum ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifa. Don haka ma ɗin nan sai ya zamana ta zo ne a bagiren nasba, adafi akan aya wadda ta gabata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin wannan aya mai girma nau'ukan ni'imomin da ya matalikansa na abin da ya hore gare su na daga abin da ya halitta gare su a bayan ƙasa, yana mai falkar da su akan cewa abin da ya halitta a bayan ƙasa da abin da ke cikinsa na ni'imomi masu girma, akwai dalili ƙarara gare sa akan cewa shi ne wanda ya cancanta a kaɗaita da bauta, kuma shi ya cancanta a bautata ma shi kaɗai, babu wani. Wannan zance ɗin a ƙarƙashin wannan aya, Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wasu ayoyi ya zo yana ƙara ƙarfafa waɗannan abubuwa ɗin. A cikin Suratul Baƙara Allah ce, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah a cikin wannan aya ce, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shine wanda ya halitta gare ku abin da ke bayan ƙasa baki ɗaya. Kaga wannan aya ta ƙara ƙarfafar da wa ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanu. A cikin wata aya Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'a.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يشكرون.
Allah maɗaukin sarki ya ce mun wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi, ya hore gare ku abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, jami'an duka, minhu nasa. Hakika a cikin wannan akwai aya ga masu gode ma Allah, a cikin Suratul Jasiya. A cikin wata aya Allah maɗaukin sarki yana cewa wal arda wada'aha lil anam.
والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Allah ce wal arda wada'aha lil anami, wannan shi ake ce ma al ishtigal. Wal arda wada'aha, kamar zaidan lumtuhu ko zaidan darabtuhu, wannan lamirin yana sake komawa shi kansa maf'ulun bihi ne, amma sai aka gabatar da maf'uli farko. Wal arda wada'aha, lamirin nan naha ya'udu ila al ardi, yana komawa ga ƙasa. Wato don haka ƙarin ƙarfafawa ne abin da malaman nahawu ke ce ma al-ishtigal. To shine nan Allah maɗaukin sarki, ƙasa mun shimfiɗa ta gare, mun shimfiɗa ta domin talikai, domin talikai su hau sama gare ta su yi tafiye-tafiyensu, ba ta zurmawa, ba ta tangal-tangal, tana nan Allah ya sahare ta gare ku. Kuma fiha fakihatu, a cikinta akwai kayan marmari, wannahal, da icce na dabino, zatul akmami, ma'abuci kwasfa. Waton a ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, ya ce wal habbu zul asfi war raihan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Da wace irin ni'ima ce ta Ubangijinku kuke ƙaryatawa? Allah ya yi muku irin wannan ni'ima, sa'an nan ku zo ku bautata ma wani koma da bayan Allah. Shi afa bi ayyi ala'i, ala jam'u atala al'atil la'ali, kamar yadda Wani malami yake cewa ala'i jam'i ne na ni'am, ni'imomi. Fa bi ayyi ala'i rabbiku, da wacce irin ni'ima ce ta rabbikum, ubangijin kuma, tukazziba, kuke karyatawa? A cikin wata aya alarama Allah ce huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah ce huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan, shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zan zalulan, horarra, ba ta zurmawa, ba ta tangal-tangal da ku, tana nan muzallalatun, wadda aka riga aka hore ta gare ku. Don babu wanda zai ce ya taɓa yin tafiya saman ƙasa haka ɗaya ta zurma da shi, sai in ya tafi wajen ɗibar zinari. Wannan kuma kaga duk wanda ya tafi neman biɗa, to shi ko labudda lahu ya yi haƙuri, tunda duk abin da ya same shi fala ya luman na ahadan illa nafsahu. Domin duk wanda ke son ɗaukaka sai ya haɗu da barazana. Bature yana cewa "No risks, no gain." Haka bature ya ce, babu kutsa mahaɗari, babu biyan buƙata. In ka ce zaman ka za kai lafiya ka kake so, to kai ko a lokaci ɗaya kana gani tsaraka suna wuce ka, don haɗari suka kutsa ma. Wata ran a take, wata ran a afka, har a miƙe. Don haka idan dai tafiya kake saman ƙasa, to za ka ga Allah ya hore muna ita, ba ta tangal-tangal, ba ta zurmawa, ana na ana tafiya. Allah ce famshu fi manakibiha, ku yi tafiya saman hanyoyinta, wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Allah, kuma wa ilaihi nushur, ku san cewa annushuru tayarwa, wa ilaihi, zuwa gare sa shi kadai yake. Wa taqdimul amil alal ma'muli yufidul khusus, in ji malaman balaga. Suka ce gabatar da ma'amuli ko amili akan ma'amuli to yana ba da fa'idar keɓancewa. Can Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautata ma kuma kai kaɗai muke neman taimakon ka. Kaga ana iya cewa na'budu iyyaka, ana iya cewa haka nan, amma domin a nuna cewa ibada babu wanda aka yi mai ita sai Allah, sai aka gabatar da iyyaka. Ka ce iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautata ma. Amma ga ƙa'idar larabci in ka ce na'budu iyyaka, muna bautata maka kai, ya tamilu shi, ya tamilu wani ne. Amma ga ƙa'idar harshen larabci idan ka ce iyyaka na'budu ko zaidan darabtu, zaidu ɗaya ni buga, baka bugi kowa ba sai shi, yana ba da fa'idar khusus, keɓancewa. To irin sa ne nan Allah maɗaukakin sarki yayi wa ilaihin nushur, gare sa ne ake tayar da ku. Babu wanda ke da haƙƙin yi muku hisabi ya tayar da ku bayan mutuwa face Allah. Allah hawa yau a cikin wannan aya mai girma ya yi nuni zuwa ga saɓanin laununnuka da abin da ya halitta a bayan ƙasa na mutane da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari kala-kala, wanda ke yin nuni akan girman dalili akan cewa Allah shine ya halicci komai. Kaga a bayan ƙasa za ka ga akwai halittar mutane, a bayan ƙasa za ka ga dabbobi. Ko da ke idan aka ce dabba ga harshe na larabci ba ana nihin dabbar da ɗaya mun ka ɗauka dabba ba. Duk wani abu wanda ke tafiya saman ƙasa ana kiransa dabba. Don shi ne ma mahi yawa larabawa ke kiran dabbar da muke kira dabba da baha'im, wato dabbobin. Don haka Allah ya halicci mutane, ya halicci dabbobi, ya halicci namun daji, ya halicci ƙwari. Kaga ƙwari kala-kala, wata rana ma sai kaga wanda baka ma taɓa gani ba a rayuwarka. To shi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke nufi da Mukhtalifan alwanu, alhalin sa halicce-haliccen nan da ya a bayan ƙasa suna mabambanta ga launinsu, sun zo kala-kala. Don haka yana nuni akan cewa shi ne Ubangiji wanda ya cancanta a bautata ma shi kaɗai. Kuma Allah maɗaukin sarki a cikin wasu ayoyi ya bayyana haka kobancin wannan ayar da ke gaba gare mu. Allah maɗaukin sarki a wani wuri yana cewa alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'a fa akhrajna bihi samaratin
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به مختلفا ألوانها.
Fa akhrajna bihi samaratin.
فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
Wa minan nasi wad-dawa.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلفا ألوانه إن في ذلك
Kazalika.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلفا ألوانه إنما يخشى الله من
Hasbuk. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar ya nuna muna wato bit tafsil a cikin wannan ayar wadda ke gaba gare mu ta tafsiri, waton Allah ya ce wa ma zara alakum fil ardi mukhtalifan alwanuhu. Kaga bai rarrabe ba, ya ce ɗaya mukhtalifan alwanuhu. To ita kuma wannan ayar ta zo ta rarrabe ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Kaga ɓangaren abin da ya shahi 'ya'yan itace. Wa min aljibali jududun bidun wa humurun mukhtalifun alwanuha, shi ma ɓangaren duwar wasu. Sai Allah ya ce wa minan nas. Hakanan daga cikin nau'ukan da Allah maɗaukakin sarki ya yi ga abin da ya shahi halittu na ƙasa, akwai mutane, akwai dabbobi, akwai dabbobi na ni'ima waɗanda suke daban-daban launinsu yake. Don haka wannan ayar a nan Allah maɗaukakin sarki ya fassale mukhtalifan alwanu haɗin can. A cikin wata aya Allah maɗaukin sarki ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآية للعالمين.
Allah ya ce yana daga cikin ayoyinsa, ai alamominsa da ke nuna akwai shi kuma shi ya cancanta a bautata ma. Khalqus samawati wal ard, halittar samai bakwai da ƙasa bakwai. Wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, da kuma sassaɓawa halussanku da launi launi na jikinku. Duka Allah ya haka. A cikin wata aya ya ce ya yi haka ne domin lita'araf, domin ku san juna. Ya ce inna akramakum indallahi atqakum.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
A cikin wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya kirayi mutane ne na duniya nan, kaga yashtamilu fihi muslimuna wal kuffar, duka kira ne aka ce ya ayyuhan nas, Ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, hakika mun halicce ku daga namiji da mace. Ine Annabi Adam alaihi salatu wassalam da Hawwa. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku kuka zan dangogi, al'umma daban-daban, wa ƙaba'ila, da ƙabiloli daban-daban, wannan Inyamuri, wannan Bahaushe, wannan Bayarabe, wannan Badakkare, wannan Bature, wannan Balarabe, wannan Bafaranse, wa halumma jarra. Ba don komi ba, lita'arafu, domin ku san juna. Idan Bahaushe ya ga Bahaushe ya ce a ya ga ɗan gida. Ba ka gane haka nan sai ka yi tafiya, sai ka baƙunci wata ƙasa, sai ka gane ashe wallahi jinsinka yana da muhimmanci. Dan shi na ma Imamu Shafi'i yake cewa safir fa fil asfari khamsu fawaidi: tafriju hammin, wa iktisabu ma'ishatin, wa ilmun, wa adabun, wa suhbatu majidi. Yace safir, ka yi yawon duniya, ka zagaya a duniya, fa fil asfari, a cikin yawace yawace akwai hamsu fawaid, fa'idodi guda biyar, wanda in kana zaune dinkim a garinku ba za ka sami waɗannan fa'idodin ba. Na farko, tafriju hammin, kuran yawa bakin ciki. Mai matafi ba ka jin sa da damuwa, hawan jini bai kama shi. Saboda idan kana Sokoto sai ka je Kano, za ka ji ka ji daɗin barin bi'a ka kaje wata bi'a. Idan kana Kano sai ka je Abuja, kaga ka ƙara ganin duniya. Idan kana Abuja sai ka fiti kai Saudiya, ka san wallahi za ka yi kallo malam, za ka yi kallo. To wannan kallon na ɗebe kewa shi zai mantar da kai da ahzanu duniya, bakan ciki na duniya. Shi a tafriju hammin. Sannan na biyu, wakti sabu ma'ishatin, mai yawo baka ganin sa talaka talau talau, shi an san Allah ke ma arziki. Amma duk wanda ke yawo to za ka gane shi dai yana da abin hannu ne. Shi a abu na biyu, a tafriju hammin waqti sabu ma'ishatin. Sannan wa ilmun, da ilmi, ko da ko ba littafai ya azaba, idan ya shiga cikin al'umma yana da ilmin garinsu. Ya je Kano ya samu ilmin Kano, ya je Abuja ya samu, ya je Saudiya ya samu, ya je Ingila ya samu. Kai ka san wanda ya je Saudiya ya kila shekara 5, ya je Ingila ya yi shekara 5, ya je Faransa ya yi shekara 5, ya je ƙasashe daban-daban, wallahi har koyo shi ba a haɗa wayewar ka tattashi. To shi awa ilmun, ko da ko ba littattafai mutum ya aza ba, zai iya zama da mutane kala-kala, domin za ka ga abubuwa daban-daban. Yanzu ka ga cikin ni abin da ni ilmantu a yawona, na ga ƙasashen Larabawa suna da wata siffa ko wani alama wanda idan aka yi ma mutumin nan ƙasashiya zai hasala matuƙa hasala, ya yi fushi matuƙa fushi. Shine malami ko ɗan Saudiya, idan ka ɓata masa rai, sai Allah ya baka sa'a ka sharɓo geminsa, ka ja ɗaya, ka ja biyu, ka ja uku, ya yahe ma komi, ko wani irin laifi ne, ko wani irin laifi ne ya yafe ma. To don Allah nan Najeriya ba, nan kashi za ka sha, kashi za ka sha na ƙwarai. Sa'an nan Balarabe don duk yana kwanci komi shekarunsa, ka zo ka tsallaka shi, ko tsallaka nawa ka yi masa baya damuwa, shi bai ɗauke shi wulaƙanci ba. Amma kana iske dan cijo, kana ɗan ƙarami, ka tsallake shi a nan, kaga wannan wani ilmi ne. Amma a lokaci ɗaya idan ka zauna gaban Balarabe, sai ka zauna ka miƙe ƙafafunka, ka kai matuƙa ga wulaƙanta shi kuma. Don haka yawo yana karantar da kai ilmi. Wa ilmun wa adabun, da koyon ladubba, za ka kasance mai iya mu'amala da mutane. Don ka zauna garuruwa, idanunka sun buɗe, ka ga ɗabi'a wa'annan, ka ga ɗabi'a wa'annan, ka ga ɗabi'a wa'annan. Wasu hubatu majidin, sannan za ka samu connection.
Gaskiya.
Kaga ba ni sani. Kuna ganin ko shehin mu da ya taho rungume ne ya aiko? Wannan duka mine ne? Saboda wato yawo yana sa ka samu al'umma ka san su daban-daban. To wannan kenan. Don haka wato duk a ƙarƙashin wannan Allah yana nuna muna muhimmanci na yin ɗa'a zuwa gare sa. Sa'annan waɗannan duka ayoyin da muka karanta akwai dalili akan cewa Allah maɗaukin sarki shi ke da ta'asiri ga dukkan halittocinsa, shi ke ɗaukakawa, shi ke talautarwa, shi ke faranta rayuwa, shi ke baƙanta rayuwa, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke komai. Babu ta'asirin kowa. Iyaka za ka tashi kai iyakacin ƙoƙarinka, a lokaci ɗaya Allah shi zai cika. Wannan ayar tana karantar da mu wadda muka karanta haka. Sa'an nan tana karantar da mu wata ɗabi'a da Turawa ke cewa by nature. Abin ya faru ne by nature, cewa ba gaskiya ba ne. Duk abin da ya faru yana faruwa ne da izinin Allah. Allah shi ke sarrafar da komai, shi ke ruwan sama, shi ke arzitarwa, shi ke sanya zafi, shi ke sanya ɗari, shi ke yowa dogon mutum, shi ke guntu, shi ke mai ƙiba, shi ke mai rama. Duka Allah ne, babu wata nature da Bature ke iddi'ai. Don haka duka wannan ayar tana karantar da mu Allah Subhanahu wa Ta'ala shi sa mu yi muwafaka. Sai Allah ya ci gaba da cewa mi, alaramma?
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da sardo muna nau'uka daban-daban na ni'imomin da ya yi muna, kuma ba don komi ba sai don mu kaɗaita shi da bauta. Shine cewa huwa allazi sakhara al-bahara, shine wanda ya hore gulbi, lita'kulu minhu lahaman tariyan, domin ku ci nama ɗanye a cikinsa. Lahaman tariya, wannan na farko kenan. A Sheikh Muhammadu Aminu Shinqiti a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an yana cewa wato a ƙarƙashin wannan aya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi muna magana mataki-mataki kusan mataki guda huɗu. Mataki na farko, wa huwa allazi sakhara al-bahra lita'kulu minhu lahaman tariya. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa tastahariju minhu hilyatan talbasunaha. Na biyu kenan. Sannan wa taral fulka mawakhira fihi. Na uku kenan. Sannan wali tabtagu min fadlihi. Wa'annan su ne abubuwa guda huɗu da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna magana su a cikin wannan ayar guda. Na farko, Allah Maɗaukin Sarki yake cewa wa huwa allazi, shine wannan da saharal bahara, ya hore gulbi, ay anwa'ul buhur, dukkan nau'ukan gulabe na duniya, lita'kulu minhu lahaman tariyan, domin ku ci nama ɗanye a cikinsa. Ni wa malamai suka ce lahaman tariyan ɗin nan da ake magana, ana magana kifi kenan. A Allah Maɗaukakin Sarki ya maimaita wannan ni'ima ɗin da ya yi muna a cikin Alkur'ani wurare daban-daban. Daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Muhallu shahid ga wannan aya, uhilla lakum saidul bahari, an halatta gare ku farautar gulbi, wa ta'amuhu mata'an lakum, kuma abincinsa jin daɗi ne gare ku. Mata'an lakum, ɗan jin daɗi. Malamai suka ce mata ana nufin ɗan jin daɗin da ake yi a rayuwar duniya shine mata, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ad-duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salih. Duniya ɗan jin daɗi ce. Me yasa aka ce mata ɗan jin daɗi? Domin jin daɗinta ya garwayo da abin da ya shahi waton ɓaci. Na ambata mana ga abiyat na mai muƙama cewa ya haɗiba duniyar daniyata innaha sharakun rada darun mata ma adhakat fi yawmiha abkat gada. Gida ne wanda in ya sa dariya yau, to gobe kuka zai sawa. Wa idza azalla sihabuha lam yastaqi minhu sudan, garatuha ma tanqadi wa asiruha la yuftada, kan muzdahim bi gurudiha hatta bada mutamarrida, qalaban lahu zahra almijann wa awlagat fihi almuda, farba li umrika an yamurra mudayya'an fiha suda, wa qata halawati hubbiha wa tilabiha talqa alhuda. Haka mai muƙama ya ambaci waton duniya, wata ran ka ji daɗi, wata ran kuma ba ka jin daɗi. Don haka abincoci nau'in namomi da a cikin waton gulbi, waton Allah ya halatta muku shi domin ku ɗan ji daɗi na rayuwa. A cikin wata aya Allah madaukin sarki yana cewa wa min kullin ta'kuluna lahaman tariya.
ومن كل تأكلون لحما طريا.
Allah madaukin sarki ya ce wa min kullin ta'kuluna lahaman tariya. Wato ga dukan komai da ke cikin gulbi kuna cin nama wanda ya kasance ɗanye. Waton abin da yasa kifi lokacin da za ka kamo shi, da ka kamo shi, shi ba buƙatar sai an yanki. Haka nan ɗanye ne, don shi na ake kiransa da laham tsariyan. A malamai sun yi magana a nan suka ce to shin a mafhumul mukhalafa da Allah maɗaukakin sarki ya ce ƙarƙashin wannan aya, lita'kulu minhu lahaman tsariyan, ku ci daga resa nama wanda a ɗanye, sai suka ce kenan ga ƙa'ida ta malaman usulul fiqh, domin kun san akwai abin da malaman usulul fiqh ke ce ma mafhumul mukhalafa. Mafi yawa idan aka halatta abu, to mukhalifuhu kenan ya zan haram. To shin nan malamai na fiqihu sai suka ce shin tunda an ce lahaman tsariyan a shi aka halatta ga zahirin wannan aya, to shin mafhumul mukhalafa ana fahimtar cewa allahmul qadid, nama busasshe, shi ma haramun ne, tunda Allah ya ambaci nama ɗanye na cikin gulbi? To kenan nama wanda a busasshe na gulbi an kamo shi sai ya bushe, aka fitar da shi ya bushe, bi ma'ana ta hanyar shanya shi ga rana, shin ana cin sa ko ba a ci? Malamai sun tafi akan cewa yana halatta ci bisa ga ijima'i na malamai. Ka kama kifi ɗanye sai ka tau ka shanya shi ya bushe, ba a ce haramun ne, domin da an haramta abubuwa da yawa. A don shi ne malaman usuli ke cewa duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya jero bayanin ni'imomi, to idan ya ambaci wani abu wanda za a fahimci saɓaninsa haram ne, to idan dai ɓangaren jero wa ni'imomi ne, to shi ma mafhumul mukhalafa ya shiga a ciki. Haka mai Maraƙi Su'udi yake cewa a wani babban littafi ne na usulul fiqh, yake cewa aw imtinanin aw wifaqil waqi'i wal jahli wat ta'kid inda sami'i. Aw imtinanin, ko ya zamana Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka sardo suka jero bayani akan ni'imomin da Allah maɗaukin sarki ya yi ma bayi, To mafhumul mukhalafa sa ko shi halat ne, kamar yadda mafhumul mukhalafa na nama ɗanye a busasshen nama kenan shi ma halat ne. Idan ka kama kifin ka ɗanye, sai ka ga bari ka shanya shi ya bushe, ko bari ka wato shanya shi ga rana, to yana nan halat malat, kamar yadda ya yi istiqrari wajen malamai na usulul fiqh. Allah maɗaukakin sarki ya ganar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa tastahariju minhu hilyatan talbasunaha. Kuma wa tastahariju, kuna fitar da, amma nan abinda ake nihi kuna neman fitarwa, domin nema ɗin ya tajaddad, neman sabuntuwa yake yi. Idan kuka nema yau, gobe za ku nema, jibi za ku nema, gata ma za ku nema. Don shi na aka sa tastahariju, ba a sa wa tahariju minhu hilyatan talbasunaha ba. Allah bai amfani da kalmar haraja ba, sai amfani da kalma ta istaf'ala ala wazni istakharaja, na neman fitarwa, domin arzikin da ke cikin ruwa kaga sai an neme sa. Don shi na Allah maɗaukin sarki ya yi amfani da wannan uslubi, tastahariju, kuna neman fitarwa, minhu, daga cikin gulbin nan, hiliyatan, kayan kwalliya, kayan ado, talbasuna ha, da kuke saka su. Wato kamar yadda wani mawaƙi ya ce, ya gusul baharu, ya gusul bahar man ɗalaban la'ali, duk wanda ke son ya samu diamond to sai ya nutse cikin gulbi, ya tafi can ƙasan ƙasan gulbi sannan zai samu shi. Kaga ba kaya ne na kwalliya ba, kaya ne na ado. To wannan shine wato bayani na biyu da wannan aya ta yi na cewa cikin ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya yi muku, kuna fitar da kayan kwalliya waɗanda kuke sakawa ga jikinku. Allah maɗaukin sarki ya maimaita ambaton wannan ni'ima a cikin Alƙur'ani, kamar inda Allah ke cewa ya kharuju minhum al-lu'lu'u wal marjan fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Allah maɗaukin sarki ya ce ya kharuju minhum al-lu'lu', waton suna fitar da lu'ulu'i da murjani a cikin abin da ya shahi waton a gulbi. Da haka fa bi ayyi ala, da wace irin ni'ima ce rabbiku, ta ubangijin kuma, tukazzibani, kuke ƙaryatarwa? Lu'ulu'i da murjani kwalliya ce wadda Allah maɗaukakin sarki ya yassare ana fitowa da ita a cikin gulbi domin sawa. Don shi ne na Allah maɗaukakin sarki ya ce wa min kullin ta'kuluna lahaman tariyan wa tastahriju na hilyatan talbasunaha. Abu na uku daga cikin abin da wannan ayar ta yi bayani shine wataral fulka mawakhira fi. Wataral fulka, kana ganin jirage na ruwa, su a alfulk, mawakhira, suna kutsawa, fihi, a cikin gulbi. Kutsawa ga da suke, kasan dai suna kutsawa ne bisa ga kudura ta Allah, bisa ga yarda ta Allah, domin idan ka ɗauki ɗan ƙaramin dutse ka kaɗa a cikin ruwan zai nuce, amma su duk girmansu da nauyinsu, irin manya-manyan jiragen gaya da Turawa ke yi ƙerawa a halin yanzu, sai ka ga kamar wata duniya ce mai hawa daban-daban, amma duk cikin iyawa Allah baya nutsewa. Ka ko ga wani horewa ne da Allah maɗaukakin sarki ya yi ma bayansa domin su samu dama ta wannan hanya ɗin, su samu yadda za su nemi abin da suka ci, yadda za su yi kasuwanci, international business, su yi amfani da jiragen ruwa domin a yi kasuwanci na duniya. Muna ganin da su ne ake amfani ana ɗauko abin da ya shahi gangumma na fetur, ana ɗauko kayayyaki, ana ɗauko motoci, ana ɗauko kai wani lokaci har jiragen sama ana ɗaukowa. Wannan duka yana nuni akan mi? Yana nuni akan ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Don haka wannan na uku ɗin, waton Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna shi tare da cewa kana ganin waɗannan jiragen suna kutsa ma abin da ya shahi tozaye na ruwa. A wani ɗan Sudan mun tattauna da shi lokacin da ya zo aikin hajji, jirgin su na ruwa ya so ya samu matsala, ya zama na tozaye na ruwa tsakanin Sudan ne zuwa Saudiya. Mun san cewa daga abin da ya shahi wato a boda ta abin da ya shahi Port Sudan suke kiransa Port Sudan, daga nan ake tashi a jirgi mafi yawa yakan yi awa 16 daga nan zuwa Saudiya. Ce suna tafiya, alhali jirgin sama wani lokaci ya yi awa 1, wani lokaci ma 45 minutes. Ya ce ran nan sun ga tashin hankali, ya ce shi ya aza lokaci ya yi. Kaga me yake nuna muna? Yana nuna muna cewa idan Allah ya so sai ya nutsar da bayansa a ciki, amma cikin horewarsa sai kaga ana yi ta escaping, sai can ba a rasa ba a samu haɗari. Don haka wannan yana nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana son bayinsa, sai dai su bayi ne abbasa son kansu. Wata aya Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewa wa halakna lahum min mithlihi ma yarkabu.
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa halakna lahum min mithlihi ma yarkabuna, haka muka halitta gare su daga tamkassa abin da suke hawa, su hau jirgin ruwa su yi tafiya mai nisa. Baba ɗin nan an yi wani katon Symphony of the Sea, haka tura suka sama jirgin, wanda har yanzu suka ce ba a yi irinsa ba. Amma su saboda fanɗare ma dokokin Allah suka ce wannan jirgin ko alama ba yadda za a iya nutse, kamar yadda suka yi barazana ga Titanic. To Allah maɗaukin sarki ba a yi masa barazana. Allah yana da damar ya nutsar da jirgi komi ingancinsa da tanade-tanaden da aka yi masa. Symphony of the Sea haka suke kiransa. A kusan shekara ɗaya aka ce, ina jin 2024 ne aka gabatar da shi. Za ka ga benaye hawa-hawa daban-daban daban, wata duniya ce, wata ƙaramar alƙarya ce aka tanada a cikin abin. To duka wannan horewa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah maɗaukin sarki ya ce ya halitta mana irin waɗannan jirage ba don komai ba sai don mu hau. Wa inna sha Allah ce in muka ga dama guriquhum, sai mu nutsar da su a cikin gulbi, cikin wannan watin a jirgin da suke. Fala sariha lahum, babu hargowa gare su, ko sai la malja'a wa la manja min Allah illa ilayhi, wala hum yunqazuna, kuma babu mai tserar da su idan Allah ya ga dama. Wata aya Allah ce wa sahara lakumul fulka litajriya fil bahr.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره.
Na'am.
وسخر لكم الأنهار.
Allah madaukin sarki ya ce ya hore gare ku watun jirage litajriyal fil bahari, domin su gudana a cikin gulbi. Wato asalinsa litajriya alal bahari, su yi gudana saman ruwa, don ba cikin ƙasan ruwan suke ba. Don shi na malamai na Arabiya suke cewa huruful jarri tanubu ba'daha ba'dan, harufan jarra suna wakiltar sashen su akan sashi.
Malaman balaga suka ce laisa ala itlaqihi, wannan abin ba bisa ga itlaqi ba. Wani lokaci suna wakilta, wani lokaci ba sa wakilta. Wa sahara lakumul fulka litajri fil bahri bi amrihi, da horonsa da umarninsa. Wa sahara lakumul anhar, kuma Allah madaukakin sarki ya hore muku ƙoramu kuna amfani da su, na ɗiba ku yi wanka, na ɗiba ku sha, na ɗiba ku yi al'amuran yau da kullum. Wannan shine faƙara ta uku da wannan ayar ta ƙumsa. Faƙara ta huɗu ta ƙarshe, walitabtagu min fadlihi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya hore muku gulbi domin ku nemi daga falala ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin gulbi ɗin nan. Wato al'ibtiga'u min fadlihi bi arbahi tijarati, neman falala Allah da samun ribobi na kasuwanci ta wasiɗa ɗaukar kaya da jirgin nan. Sai kaga an ɗauki kago-kago masu yawa da motoci a ciki an kai wata ƙasa don ita ba ta yin su, sai ita ta amfana, su kuma waɗanda suka kai sai su amfana da kuɗi. A Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala allakum tashkurun, kuma domin ku gode mini. Shehu Abdullahi Gwandu a cikin Diya'ut Ta'awili fi Ma'ani Tanzil yana ce la'alla idan ta zo a cikin Alƙur'ani tana ba da tabbaci ne, ba ta ba da watakila. Mai ishiriniya yana ce asa waɗannan yuduni lahu wala allama wa illa fala anfaku dahariya mugurama. Asa waɗannan yuduni lahu, Allah shi sa ƙasa annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi kusa gare ni, bi ma'ana yana so ya ziyarci manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun san dai abin da ya tabbata ga hadisi, la tushaddu rihal illa ala thalatha masajid, ba a ɗaura anniyar tafiya sai ga masallatai guda uku, na Makka da na Madina da na Baitul Maqdis. Shi na ce Allah ya sa ƙasa annabi ta yi kusa gare ni, wala Allah ma watakila ta yi. Kaga ya nuna ainihin fassarar la'alla a cikin ishiriniya. Amma Shehu Abdullahi ya ce a cikin Alƙur'ani duk inda la'alla ta zo to tana ba da tabbatarwa. Allah ya yi muku haka ne wala allakum tashkuruna, domin ku gode, ba watakila don ku gode ba. Ya ce sai wurare shi keɓancewa, ya ce sai wuri guda inda Allah ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Shehu Abdullahi a cikin Diya'ut Ta'wil fi Ma'ani Tanzil yake cewa gala Allah ce kawai, ita ce kawai take akan babinta na watakila, domin yace abinda a dalilinsa Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ibudu rabbakum, ku bautata ma ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, da wayanda suka zo gabaninku. Sai ce la'allakum tattaquna, watakila ku samu jin tsoron Allah. Domin yace domin ba duk mutanen duniya za su samu jin tsoron Allah ba, ba duk mutanen duniya a 'yan aljanna ba. Akwai minhum, a cikinsu akwai kafirai, cikinsu akwai musulmai. Yace da a ce ya ayyuhal ladina amanu ne, to sannan la'alla nan za ta ba da wannan ma'ana. Amma tun da ya ayyuhan nas, ya ku mutane, sai Shehu Abdullahi ya ce ba haka ba, tana nan akan babinta na la'alla. Wallahu subhanahu wa ta'ala a alam. Bi hadha kifaya. Wannan a nan za mu tsaya da tafsirinmu na yau, da fatar abinda muka karanta daidai Allah shi ba mu ladarsa, abinda muka karanta bisa ga kuskure Allah shi yafe muna, shahi shiga zukatanmu. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Taimakon marayu da gajiyayyu Zagayen da 'yan agaji suka yi a Sabana da unguwar Rogo jiya, an samu naira 12,490. Wani bawan Allah ya ba da atamfa turmi huɗu. A Allah ya sakanka musu da alkhairi.
Amin.
Wani bawan Allah ya ba da naira 500, Allah ya sakanka masa da alkhairi.
Amin.
Jama'a dai har yanzu kwamitin marayu yana nan buɗe akan waton account na Jaiz Bank mai lamba ta akawun 0001759516. Allah shi ba da ikon waton a taimaka.
Ba karanta da Turanci ba shi.
To 000 wannan ne kake so in faɗa. Amma Mallam Awal, ba haka Bature ke cewa ba? Zero bai cewa zero. Bahaushe naka cewa zero. To 0001759516.
Ya saka da
Amin summa amin. Sai mu yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah maɗaukakin sarki, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أقل من ذلك يا رب العالمين. Allah, muna roƙonka don ƙudurarka, don iradarka, Allah ka biya muna buƙatocinmu baki ɗaya na alkhairi.
Amin.
Ubangiji Allah, ka tsare muna wannan jiha. Ubangiji Allah, ka tsare muna jihar Kebbi. Allah, ka tsare muna jiha ta Zamfara, ka kawo mata ɗauki ya rabbal alamin. Allah, ka kawo ma duk jihohin nan ɗauki. Suna cikin ibtila'i na abin da ya shahi an mai da ɗan adam kama ana cinikin akuya ko dabba. Nas'alu Allah salamata wal afiya. Allah, ka kawo muna mafita ga wayannan jarabobi da ka jarabce mu da su ya rabbal alamin. Allah, ka yi muna magani. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, ba mu da iyawa sai roƙonka. Kuma kai kace kul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah ya ce ba mu kulawa da ku idan ba kwa roƙon Allah. Kuma ka ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah, ka biya mana bukatocinmu. Allah, ka sa duk wanda annan dan aljanna ne. Allah, ka aza mu bisa ga umurce umurcen da Allah ya umurce mu mu yi aiki da su. Ka sa mu nisanci saba maka. Allah, ka gyara muna halayenmu da ɗabi'o'inmu. Allah, ka shiryar da mu don rahamarka. Allah, wannan ƙungiya mai albarka, Allah shi saka mata da alkhairi. Shugabannin mutum daga mataki na international up to local government level, Allah ka taimake su. Allah, ka taimaki malaman waɗanda ke yin da'awa, tun daga shugaban majalisar malamai na sama har ƙasa ya rabbal alamin. Ubangiji Allah, ka taimaki 'yan agajinmu, ka taimaki 'yan social media ɗinmu, ka taimaki kowa da kowa. Bijahi wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah, ka shirya muna tarbiyyar yaranmu. Allah, ka sanya su bisa ga tafarki madaidaici. Allah, ka taimaki matasanmu da sama da 'yan matanmu da matanmu na ɗakuna. Allah, da dukkan al'ummanmu baki ɗaya, Allah ka taimake mu, kai muna muwafaƙa da alkhairi, ka biya mana buƙatocinmu na duniya da na lahira. Allah, bawan Allah nan da muke a gidansa wanda ke bayan mu, Allah baya da lafiya, Allah ka bashi lafiya. Allah ka bashi lafiya. Bijahil Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.